Duk sai an yi karatu. Yanzu baka ganin duk wata tsohuwar bola yara bi suke suna sakuce ta, ana recycling abubuwa. To sai an yi karatu. Idan ba ku yi karatu ba, haka za ku zauna ku zama bayin kowa, amma kuma ku zama ba bayin Allah ba. Don haka gashi nan sai malam yake cewa wa hadha ainu ma aradahu haula'i dullal. Kun ga wannan abin da ya faru, musulmi su waye gari tunaninsu ya daskare wuri ɗaya, ba sa iya sabunta ilimi, ba sa iya sabunta malanta, ba sa iya sabunta komai. A walibtikar, musulmi su waye gari ba sa iya kirkiro komai a cikin addini ko rayuwa, shine asalin abin da waɗancan ɓatattu suka nufi ya faru. Wa man wara'ahum minal mufsidina, da waɗanda ke bayansu, waɗanda ke mara musu baya daga cikin waɗanda suke yaɗa ɓarna fil ardi, a duniya. Domin kun ga waɗannan da kuke jin su wai da sunan addini ko, za ka ji malam zai zo ya siffanta su. Su suna cikin ku ne kamar malamai, suna cikin ku ne kamar musulmi, amma matsayinsu ko malam za ku ji ya ce kamar matsayin gara ce, tana nan tana rarakar bishiya, tana nan tana rarakar bishiya. Gari na wayewa sai a ga ɗirkekiyar bishiya ta faɗi. Lafiya? Dama garar tana ta rarakarta. Zama da kasantuwar irin waɗannan munanan miyagun 'yan bid'a a cikin mutane, sharri suke haifarwa da mutane. Tsubbu su ne, istihara ta 'yan bid'a su ne, samun wani ɗan loko da za su rinka ganawa da mata su ne, duk wata shegantaka a cikin society da cikin community su ne. To me zai biyo baya? Duk wata lalata da kuma yaran anguwa da yaran gari suke, babu ruwansu. Yanzu ba ku yi mamaki ba, kamar yadda na ce jama'a, a cikin anguwan nan akwai gidajen karuwai sun fi guda 50. A nan anguwar gidajen karuwai sun fi guda 50, amma babu malamin da ya je kai kara wurin SSS ko wurin Sarkin Zazzau. Amma nan ana sallar Juma'a ƙarfe 10, ita ce matsalarsu. Yanzu matsalar sallar Juma'a ƙarfe 10, in barna ce, ta shafi wanda ya kawo kanshi ne. Haka ne? Gidan karuwai a cikin anguwanni fa ta shafi kowa, don baka amintu yarka te sha'awar wata karuwa ta kwaikwaye ta ba. Ku shiga cikin Magume, gidan karuwai guda nawa ne a Magume? Ku shiga Gyalle Su, gidan karuwai guda nawa ne a Gyalle Su? Duk ina waɗannan malaman suke da suka je suka kai wa sarki ana sallar Juma'a, ana karatu, ana zagin mutane? Ko kun fahimta? To in dai barna ce za a yada a bayan ƙasa, su san makal, saboda za ta gyara musu yanayi, mutane su zauna su zama jahilai. Amma aka ce ana karatu irin wannan, gani suke barazana ce gare su. To amma matsala ta riga ta same su. Na'am, ko da mu ko ba mu, da'awar ta riga ta kafu. Ina su Malam Bakar Gumi suke? Su Malam Bakar Gumi ba sa nan. Da'awar na nan ko ba ta nan? Da'awa tana nan, ta fi haɓaka. Da Abubakar Gumi ne musu matsala, yanzu kowane gari akwai irin Gumi aƙalla 50. To kaga aiki ya dawo musu baya. Sunan wata kasuwa a Muciya, gyara baya. Saboda haka jama'a matasa, kar ku sake duk wanda ya zo ya ce a cika titi a yi zanga-zanga, ku ce a'a, mu karatu za a yi. To kuma duk wanda ya zo zai hijacking karatun, ya koma da karatun ya zama kawai san ran shi ake, a ce a'a, ka bar malamin shi da kanshi ya iya karatun, eh to shi ya san abin da ya dace ya karantar da mu, kawai shi kenan. A to ku tashi mana daga masallaci, shikenan, sai ku tashi musu daga masallacin, sai ku je ku gina naku, sai ku je ku gina taku makarantar, sai ku je ku samu ƙofar gidanku, sai ku je ku ci gaba da da'awa. Amma kar ku yi wasa. Kun ga yaran nan ƙanana, ku yi ta karantar da su Ƙur'ani da hadisi. Duk wanda ya zo zai musu waƙa da wani kacau kacau ko ku ce a'a, ku yi ta ɗura musu ilimi, Ƙur'ani da hadisi. Sannan irin waɗannan ranaku da kuka bullo musu da karatuttuka na mathematics da English da physics da chemistry, Asabar da Lahadi ku buɗe wa 'ya'yan musulmi Muslim refresher course. Ana wayar da kan musulmi, ana faɗakar da musulmi, ana koya wa 'ya'yan musulmi, 'ya'yan musulmi su iya Ƙur'ani, su iya hadisi. Sai teloli, Sai kafintoci, sai kanikawa. Ku kuma ku bullo mana da wani tsari yadda ina da 'ya'ya biyar, sai in tura maka guda uku ka koya musu ɗinki, kai kuma ka koya waɗannan kafinta, wannan ya koya waɗannan kanikanci, sai masu aikin kwamfuta, sai masu aikin saƙa. Al'umma su zama haka ko, to za a sami invention, za a iya ƙirƙiro abubuwa. Sai sallah ta zo, sai ka ga wani yaro ya fito da wata riga, ga ta mutunci ga ta gayu, sai ga samari suna ta zuwa ana ɗinka musu. Sai ga yaro ya samu kuɗi, kwana biyu sai zo ya ce, "Baba, ina son aure." "Wane, kana son aure?" "Eh." "Baka ga shekarunka ba, 16?" Sai ce, "A baba, ba komai. To ai ni ban da hali." Sai ce, "A baba, ka kwantar da hankalinka, ai ina da komi nawa na tattala, zo ka gani baba." Sai uban ya ce, "Allah ya maka albarka." Saboda me? Yaro yana karatun boko, yana na Muhammadiya, ya iya sana'a. Me yasa? Saboda kun je anguwarsu kun buɗe makaranta. Amma in kuka buɗe wurin tsalle da zanga-zanga da reverse da dawowa, yan ƙwaya ne za su ƙaru. Ba kwa ganin me yake faruwa? Duk sanda 'yan Shi'a suka shigo garin nan za su yi zanga-zanga, mutum nawa ne suke asara? Duk sanda sarakunan gargajiya suka zo za su yi hawan daushe ko hawan sallah ko na bariki, mutum nawa ake kashewa? Jini nawa ake zubarwa? To ahli sunna, kar ku shiga. Ku je masallatai duk ku buɗe karatu. Duk wanda ya ce muku ba za ku yi karatu ba, ku maka shi a kotu, ku ce kawo dalili. Ya kawo dalilin da ba za a yi karatu ba. Saboda haka wannan shine zai raya mu. To daga nan ko za ku ga an fara ƙirƙiro abubuwa na ci gaba. Za ku ga musulmi da Annabi ya zo ya raya su, sallallahu alaihi wa sallama. Larabawa gidadawa ne jama'a. Larabawa 'yan ƙauye ne, ba su da fasaha ta yin abubuwa sai fasahar magana. Amma bayyana Ƙur'ani da hadisi a cikinsu, sai ga Larabawa sun fara kirkire-kirkire, sai ga Larabawa sun fara gano abubuwa, sai ga Larabawa kowa su yake so ya koyi da su. Haka za ku zama Hausawa da Yarabawa da Inyamurai in kuka riƙe Ƙur'ani da hadisi. Amma wallahi in aka cika ku ana sa ku kuna rawa kuna tangadi, aka sa ku da ku da matanku da jirajirai kuka fito titi kuna zanga-zanga, wallahi ba abin da za ku iya zama sai 'yan iska. Ba abin da za ku iya kirkirowa, ba za ku iya ci gaban komi ba, ba wani tasiri da za ku yi. Kuma wallahi bari ku ji, ba kafirin da zai gan ku ya kalle ku a matsayin barazana ga addinin shi. Saboda me? Irin abin da yake yi ya ga shi kuke yi. Kafira tana gashin masara, kun fito kuna zanga-zanga, kun bangaje ta. Ɗan kaskonta da ta hura za ta gasa masara ta siyar, kun zo kuna gasa mandirin da kuke kaɗa a zanga-zanga. Bajujala da ake bugawa a coci, kun zo kun riƙe kuna bugawa da sunan addini. Janjami da fasto yake yawo da shi, kun wuce kuna ɗaure da shi. Me zai gani? Zai ga waɗannan fa duk 'yan ƙungiyarmu ne su ma. Shi ne kawai. To amma duk lokacin da aka gano kuna karatuttuka, to a lokacin ne za a fara tunanin to waɗannan fa za su zama barazana gare mu. Saboda me? Saboda waɗannan za su rayu, saboda za su rayar. Ka san cewa waɗannan kalmomin da Abubakar Gumi yake faɗi a jumla ɗaya kawai su ne suka raya mu. Yana karatun hadisin sai ce ku yi karatu, ku je ku karanta engineering, ku je ku karanta accounting. Waɗannan kalmomin fa su ne suka raya mu, don ka san albarkar bakin sunna, albarkar bakin Ƙur'ani da hadisi. In ka je ka zauna, "Malam, na gama makaranta, ga takarduna," sai ce, "To kai wannan, eh, za a tura ka refinery, za ka je ka yi aiki." Sai ya buga waya, "Wane, eh, ga wani yaro nan za a turo." Ana zuwa, a kai, eh, a to shikenan, tsaya nan. Yanzu ba wai abu ne na son zuciya ba, a'a, malam ya tura ka kayi karatu, to ka dawo, "Malam, eh, ga certificate din nayo, ai min addu'a, sa min albarka." Sai kuma ya ce, "To bari a tura ka refinery, bari a tura ka kaza, bari a tura ka kaza." Ko kuma ya ce, "A kai wannan, eh," abin da ya gaya Salihija kenan, ya ce, "Kai na ganka kana da tsantseni irin nawa, duk inda na tura ka rikici za a yi da kai, na haka ka je ka kafa kamfani." Sai buga waya, "Wane, eh, don Allah ga yaro na nan zan turo, a samu a mai rijista na CAC, Corporate Affairs, Shine Afri Project Consortium. Ni na yi aiki a ƙarƙashin kamfanin 1996 zuwa 1998 a Abuja, a Wuse Zone 4 nan ƙasa kana gangarawa. Sai Salihijo ya zo ya kafa. Shine za ku ji su ne wa.